أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. الحمد لله الذي بنى السماء فرفعها وخفض الأرض وبسطها ونصب الجبال وأرساها. الحمد لله الذي بعث نبينا محمد صلى الله عليه وسلم ليتمم مكارم الأخلاق. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkan ku dai yan uwa masu bibiyar mu a wannan feji namu na Darul Fikir TV, wadda muke gabatar muku da fasarsari na mafarki da kuma fatawai irin na addinin Musulunci. Alhamdulillah, yau ma kuna tare da mu akan fassara na mafarkin tsintsiya, wato tsintsiya da ake yin shara da ita ɗaki ko tsakar gida ko waje. To idan har mutum ya yi mafarkin tsintsiya, mai mafarkin tsintsiya yake nufi? To alhamdulillahi, malamai suka ce a ita mafarkin tsintsiya gaba ɗayanta, tsintsiya tana nuni ne da tsarkakewa daga wahala ko datti ko kuma gyara a cikin rayuwar mai mafarki din. Don haka idan har mutum ya yi mafarkin tsintsiya, to ana nuna masa Allah subhanahu wa ta'ala zai raba shi da wasu datti da suke damunsa, da kuma rayuwarsa ɗin za ta zama ta samu gyaruwa, an samu canji a cikin rayuwarsa insha Allahu rabbi. Don haka malamai suka ce idan har mutum ya yi mafarkin tsintsiya, misali tsintsiya ce mai yawa a ajiye, ko tsintsiya ce ƙwaya ɗaya ya gani, ko tsintsiya ce ƙwaya biyu, bai dai ɗauka yana shara ba, kawai tsintsiya ya gani shi wannan. To idan har mutum ya ga tsintsiya a ajiye, to idan har mutum ne da yake fama da zunubi, Allah subhanahu wa ta'ala zai ba shi damar neman gafarar Allah. In kuma mutum ne wanda yake da kusakurai a rayuwarsa sai mafarkin tsintsiya, to mafarkin yana ba da bayanin insha Allahu rabbi a rayuwarsa za ta samu gyara, zai samu gyara matsaltsalin da yake fama da su da wasu kusakurai da yake aikatawa. Sannan malamai suka ce mafarkin tsintsiya yana iya zama alamar cewa kana ƙoƙarin kawar da damuwa, ma'ana idan mutum ne da yake cikin damuwa ko baƙin ciki ko matsala ta rayuwa, to Allah subhanahu wa ta'ala zai ba shi ikon kawar da damuwarsa ko kuma matsalolin da suke damunsa, Allah subhanahu wa ta'ala zai ba shi ikon kawarwa. In kuma zunubi ne da ya aikata yake damunsa, Allah subhanahu wa ta'ala zai ba shi damar neman gafarar Allah. Sannan malamai suka ce gaba ta biyu shine idan kana shara da tsintsiya, mafarkin shara da tsintsiya idan kaga kana yi, to shi kuma wannan mafarki yana iya zama a alamar kawar da matsaloli, ma'ana Allah subhanahu wa ta'ala zai baka ikon tsayuwa da kyau domin ka kawar da matsalolin da kake fama da su ko damuwa daga rayuwarka idan har ka yi mafarkin kana shara da tsintsiya. Don haka duk wanda ya mafarkin ya ɗau tsintsiya yana ta shara, to mafarkin shara yana ba da bayanin a samun damar kawar da damuwa ko kawar da matsaloli ne. Sannan malamai suka ce haka nan idan har mutum ya ga ya ɗau tsintsiya yana shara, mafarki yana iya nuna cewa za ka fara sabon shafi mai kyau a rayuwarka, ma'ana dai za ka gyara, za ka rabu da wasu kusakurai da wasu matsaloli da ka daɗe kana fama da su, sannan kuma sai ka samu damar buɗe wani sabon shafi a rayuwarka domin fara wani abu wanda yake zai dace da kai ko zai taimaki rayuwarka. Sannan malamai suka ce idan tsintsiya ta karye lokacin da kake shara, misali kana shara sai kaga tsintsiya ta kakkarye haka tana ta karyewa ko ta karye ma sharar ta ƙi yiwuwa, malamai suka ce wannan mafarki yana iya nuna rauni ko gazawa a wani abu da kake yi, ma'ana dai ƙila in neman karatu ne kana ɗan yin rauni, ko kuma idan neman kuɗi ne kana iya yin rauni, ko kuma dai wani abu ne to baka sa himma, baka mai da hankali. Wannan musamman ɗan kasuwa da yake lattin fita kasuwa, ko mutumin da yake hulɗa ta jama'a amma baya mai da hankali ko baya sammako wajen fita, ko kuma idan ƙaddara tela ne ko kuma mai harkoki na jama'a baya cika alkawari, to kun ga wannan yana nuna rauni ne da zai samu a rayuwarsa. Wannan harka da yake yi za ta rushe, za a samu matsala saboda matsalar da yake haifarwa kansa ta rauni. Amma in zai yi ƙoƙari ya gyara matsalarsa, ya daina rashin cika alkawari, ya dinga yin mu'amala da jama'a ta kima, kuma ya dinga fita a kan lokaci, to in Allah ya yarda wannan zai gyara matsalarsa kuma zai tafi daidai, Ba tare da matsala ba. Sannan malamai suka ce idan har mutum ya yi mafarkin yana shara da tsintsiya sai ga tsintsiyar ta karye, malamai suka ce wani lokaci yana iya nuni da matsalar gida ko raunin ko rashin jituwa. Don haka idan har mutum ya yi irin wannan mafarki, shi ma tsintsiya ta karye, to mafarkin yana nuna masa gidansa zai samu rauni, kila matsalarsa, kila matsalar iyalinsa ita ce za ta haifar da wannan, har ya zama rashin jituwa ta zo ta shiga tsakaninsa da iyalinsa. To don haka wannan iyalinsa kuma, an ce iyalinsa, zai iya zama ‘ya'yansa, zai iya zama matarsa, wadda dai nauyinsu yake kansa, su ake kira da iyali. To idan har mutum ya ga tsintsiya ta karye, to yana nuni da cewa ta ɓangaren gidansa, idan mutum ne da yake fuskantar matsala ta layin gida, ko kuma yake fuskantar ya yi sakaci a kan lamarin gidansa, to gidan zai samu matsalar da gyara shi zai ba shi wahala. Don haka sai ya yi ƙoƙari ya dage da addu'a, kuma ya yi ƙoƙari ya gyara duk abin da ya san yana yi wanda ba mai kyau ba. Malamai suka ce idan ka ga ka sayi sabuwar tsintsiya, ko kuma an kawo maka sabuwar tsintsiya, ko kuma ka tsinci sabuwar tsintsiya, to malamai suka ce alamar a fara sabon al'amari ne, ma'ana akwai wani al'amari sabo wanda zai zama na ci gaba wanda Allah Subhanahu wa ta'ala zai baka ikon farawa, ko kuma samun canji mai kyau a cikin lamarin rayuwarka. Allah zai kawo canji a cikin lamarin rayuwarka, a musamman idan har mutum yana fama da wasu karyewar arziki ko wani abu, to mafarkin tsintsiya sabuwa yana ba da bayanin samun sabon arziki a cikin lamarin rayuwarsa da samun buɗi da samun ci gaba a cikin lamarinsa insha Allahu. Sannan malamai suka ce mafarkin samun sabuwar tsintsiya yana iya zama samun dama ko aiki mai kyau, ma'ana idan mai neman aiki ne na gwamnati zai samu, in ma mai neman aiki ne na kamfani zai samu, in ma mai neman wata harka ne dai da yake so ya fara, to Allah zai ba shi ikon samun damar nan da yake nema a cikin lamarin rayuwarsa. Malamai suka ce idan kuma har mutum ya ga tsohuwar tsintsiya ce ya ga ya samu, ko ya saya, ko ya karɓa, ko ya tsinta, to malamai suka ce wannan mafarki yana iya nuna tsofaffin matsaloli da suka daɗe suna damunsa, to su ne Allah Subhanahu wa ta'ala zai warkar masa da su, Allah zai kawar masa da su. Sannan malamai suka ce haka nan yana iya nuni da wahala ko gajiya da mutum zai fuskanta, sannan kuma sai ya dawo Allah ya warware masa wannan damuwa da yake fama da ita. Gaba ta shida, malamai suka ce idan ka sayi tsintsiya, mutumin da ya ga ya sayi tsintsiya kawai bai iya gane sabuwa bace tsohuwa bace, bai iya ganewa ba, to malamai suka ce wannan mafarki yana iya nuna cewa kana shirin gyara rayuwarka ko dangantakarka da wasu wanda dangantakar ta ɗan samu matsala, to Allah zai baka iko ka gyara wannan dangantaka ko matsala da ta shiga tsakaninka da wayannan mutane. Sannan malamai suka ce idan ka yi mafarkin ka sayi tsintsiya, to sayan tsintsiya zai iya zama alamar shirye-shiryen fara sabon al'amari. Don haka sai ka dage da yin addu'a, kuma Allah ya taimake ka, ka dage ka yi abin da ya kamata wanda kasancewa zai taimake ka, zai zama alkhairi a rayuwarka. Don haka malamai suka ce a taƙaice mafarkin tsintsiya yawanci yana alaƙa da tsarkakewa daga zunubi, sannan gyara hali da mutum yake ciki, sannan kuma kawar da matsaloli. Duk wannan mafarkin tsintsiya yana kunshe da wannan bayani. Don haka idan har mutum ya yi mafarkin tsintsiya, wannan shine bayanai da yake kunshe da shi mafarkin a taƙaice. Za mu haƙura haka nan mu tsaya. Abin da muka faɗa daidai na alkhairi, Allah ya ba mu ladansa. Amma ‘yan uwa, kada ku manta da wata sanarwa da muka fara gabatar muku, cewa mukan ba da taimako ga masu matsaltsalu irin na rayuwa, wadda misali matsala ce ta jinya, ko matsala ce ta damuwar rayuwa, ko kuma dai matsala ne na kamar a gida, ko kuma rashin haihuwar da zai zama ta samu ga mutum, ko kuma dai misali ya zama na cewar ga haihuwar ana yi amma kuma yaran ba sa tashi, ko kuma ga haihuwar tana ciki yana samuwa amma kuma ba a samun haihuwar, idan ciki ya samu sai cikin ya ɓare, ko kuma dai misali irin mutumin da zaka samu rikici yana yawan shiga tsakaninsa da iyalinsa, a ce gida ya ƙi zaman lafiya. To duka dai mukan taimakawa, in ma bincike ne na layin taurari, ko kuma misali a ce hanyoyin arzikin mutum, ma'ana kasuwancinsa ya samu matsala.
Yana ga kamar mu ne ko jifa. To muna dai ba da taimako insha Allahu rabbi akan wannan matsala. A duk wanda yake da irin wannan matsala zai iya tuntuɓar mu a wannan nambar waya da muke ɗorawa a sama. Wannan shine, za mu haƙura haka nan insha Allah. Abin da muka faɗa daidai na alkhairi, Allah ya ba mu ladansa. Abin da muka kuskure saboda ƙarancin sani, Allah ya sanar da mu, ya fi mana. Kada ku manta ku bana comment da rubuta mana sallallahu alaihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.